Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙasar Nijar tana fuskantar ƙalubale a kan rashin tsaro, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai kai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya kamata a ce ka san da su a dangane da fannin rashin tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Mutane da yawa a halin yanzu suna ɗora laifin ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wasu kuma suna ganin cewa ba laifinsa ba ne ba. To ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu a kan rashin tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ganin cewa rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar wani abu ne wanda ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi maganinsa ba tun yanzu ba. Kamar yadda aka sani, mutane da yawa a halin yanzu suna ɗora laifin rashin tsaro a kan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma duk wanda yake da hankali da tunani zai tabbatar da cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa an samu tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma duk wasu 'yan ta'adda da suke kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin an ga bayansu, domin a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma hakan ya ci tura, an yi an yi domin a kawo ƙarshen hakan, amma hakan bai yiwu ba. Amma har yanzu dai ana ƙoƙari domin a ga cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar Nijar ɗin, wanda idan ba za ku manta ba, a koda yaushe za ku ji an ce 'yan ta'adda sun kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu ma haka aka yi, kamar yadda a yanzu haka ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Wanga saƙon ya kamata ku rarraba mana shi birni da ƙauye, saboda al'umman Nijar su saurara su san halin da ake ciki, kuma al'umman Nijar, yaro da babba, birni da ƙauye, kowa ya tashi tsaye da kanshi, saboda akwai matsaltsalun da ke tunkaro mu a Nijar. Ba ma fata, muna addu'a kullum Allah ya kare ƙasar Nijar, amma al'umman Nijar, birni da ƙauye, musamman yankin da ake fama da hare-hare na ta'addanci, wallahi ku tashi ku sai makamai ku tsare kanku. Wallahi ku tashi ku sai makamai ku tsare kanku. Wallahi ku tashi ku sai makamai ku tsare kanku. Kun ga abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar na kwana-kwanan nan. Kwanaki minista na tsaro, wanda a da shine babban general na ƙasar Najeriya, Christopher Musa, ya fito ya ce ma 'yan arewacin Najeriya kowa ya tashi ya sai makami ya kare kanshi. Wannan maganar suka yi watsi, suka ɗauka banza ne, iska ne, babu abin bai da muhimmanci. Sai me ya faru daga baya? Aka zo yanzu halin da ake ciki a jiya, a shekaran jiya, kwanakin ga duka, tun fara azumi mutane ake zuwa a gari a shafe su, a iske su, a yi musu ranka yankan rago, a kashe su gaba ɗaya garin. To wannan abun, kar ku ce Najeriya ɗaya ne shi ke faruwa, wallahi ya tunkaro Nijar.
Dan shi ne ni ce wanga bidiyon zan sake shi duka al'ummar Nijar, kowane birni da ƙauye, kowa ya sayi makami ya kare kanshi. Ana zancen cewa ana nan ga mobilisation générale, inda kowa ya tashi ya kama ƙasa gudunmawa, kuma kowa ya tashi ya shiga yaƙi. Kar a zo zuwa gaba wasu al'umma su ɗauki makami su farma wasu al'umma wanda ba su da makami suna kashe. Ku zo kuna kuka kuna cewa ana kashe ku, alhalin mun faɗa muku kowa ya tashi ya sayi bindiga. Muddin a Nijar kake, to kowa ya tashi nemi makami. Muddin a Nijar kake, kowa ya tashi nemi makami. Abu ne mai muhimmanci wanga bidiyon ku yaɗa mana shi ƙauye da birni, kowa ya saurara ya jiya. Ga bidiyo zan aza muku wanda ke nuna hujja ce wanga, mina na ke cewa wanga sojan ko lieutenant ne ko mina na, ban sani matsayin shi ba, ban san wace jiha shi ke ba, kuma CNSP sun ga bidiyon shi kuma sun ji abin da ya gayi. Ya ce mobilisation générale ake, ƴan Nijar kowa ya tashi tsare kanshi, kowa ya tashi kare kanshi. Kenan in ba ku sai makami ba, ba a fata. Kun ga abin da ya faru a Sudan, ana kashe wasu ƙabilu, an far musu, ana so a ƙare su. Kun ga abin da ya faru sauran ƙasashe, to ba mu fatan ya zo a Nijar. Kenan dan haka muke cewa kun ga Najeriya abin da yake faruwa, maƙwabciyarmu, kun dai gani ku da idanunku kuma kun jiya. Kenan wanga sojan ya ce kowa ya sayi makami ya kare kanshi, tunda suna goya ma ƙungiyar NVP baya saboda tasu ce. Wallahi, wallahi ku sai makamai ku kare kanku. Kar a zo gobe ƴan ta'adda su far muku, ko kuma wata ƙungiya a cikin Nijar ɗauke da makami ta ɓalle ta shiga wasu ƙauyuka tana yin mutane kashin gilla. Ku matsa mun da kuka saman réseau, akai kuka wurin gwamnati, akai kuka wurin gwamnati. Kun san da gwamnati bai yi. Kun sani ku da kanku ƙauyukan da ke fama da ta'addanci, ko kun kira sojawa, ko kun kira polisai, ko kun kira gendarme, ba su zuwa. Kenan ku tashi ku sai makami ku kare kanku. Ku tashi ku sai makami ku kare kanku. Kuma in kun ka sai wannan makamin, kar ku sai su kara zube, ku je ku kai su wajen gwamnati a yi muku rijista da sunan cewa ku za ku tsare yankin ku. In gwamnati ya ki ba ku damar ku sai waɗannan makaman, ku ce ma gwamnati missa ya yadda da sauran ƙungiyoyi ya yadda ya ba su makamai, ku ya ƙi ya yadda ya ba ku. Kuma ku kawo magana sama réseaux sociaux, mu mun san duka yadda za mu yi. Yanzu dai ku saurari wanga bidiyon duka ku ji abin da shike faruwa.
Il y a lieu de dire, l'INVP est devenu une référence en Afrique de l'Ouest. Il est aujourd'hui inutile de rappeler le rôle et l'importance de l'INVP dans les processus de sécurité. Au nom des autorités du pays, à la tête desquelles se trouve le général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République, chef de l'État, les FDS et l'INVP sont 24 heures sur 24, 7 jours sur 7 sur le terrain pour défendre l'intégrité du pays, pour défendre notre souveraineté, pour dire non à tous les ennemis internes et extérieurs du Niger. Au nom de toutes ces autorités, je vous lance un appel, un appel à la solidarité, un appel à l'union, un appel à l'engagement, et surtout ce qu'on appelle aujourd'hui la mobilisation générale. La mobilisation générale, aucun Nigérien n'est mis de côté. Tous les Nigériens sont dedans. C'est aussi le lieu de vous transmettre les salutations, les remerciements et les félicitations du président de la République pour toutes les actions, pour tout ce qui a été fait dans ce pays-là.
Masha Allah, muna fatan kun saurara kun ji da kyau. Daga yanzu kun ji kun saurara. Tunda gwamnati shi ya fiddo ƙungiyoyin, ya yadda ƙungiyoyin sun ka ɗauki makamai. Kenan dan haka kowane yanki muna kira gare ku na Nijar, wallahi ku sai makamai ku kare kanku. Wallahi ku sai makamai ku kare kanku. Ku sai makamai ku kare kanku. Kun ga waɗannan ƴan ta'addan da ke addaban ƙauyuka, waɗannan ƴan ta'addan da ke tare muku bisashe, waɗannan ƴan ta'addan da ke hana ku noma, da ke hana ku kiwo. Wallahi in ba tashi kuka kuka sai makamai, kuka tsaya da ƙafafuwan ku tsayin daka ba, kuka nuna musu cewa in ta'addancin ne kun iya, in tsoron Allah ne kun iya, in makircin ne kun iya, duk abin da suke ji da shi kun iya, in ba ku gwada musu ba, wallahi ba za su bar ku zauna lafiya ba. Kenan abu ne wanda mu ne ma al'ummar Nijar hannunka mai sanda. Mu ne ma al'ummar Nijar hannunka mai sanda. Ƙasa a barta da ƙungiyoyi ɗauke da makamai ba alheri ba ne. Amma tun da gwamnati ya yarda kowa ya ɗauki makami ya kare kanshi, kenan talaka da mai kuɗi da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa da wa, kowa ya sai makami ya kare kanshi. In saniya guda gare ka, wallahi ka sai bindiga ka tsare wannan saniya taka, dan ana iya zakuwa a tare ta. In gona guda gare ka ko dame guda gare ka, wallahi ka sai bindiga ka tsare wannan damen naka, dan ana iya zakuwa a raba ka da shi. Ko kuma ma uwa uba ana iya zakuwa a raba ka da ranka gaba ɗaya. Ku sai makamai, mu mun zaka mune muku gargaɗi, mune muku kashedi kuma da abubuwan da muke ganin bulle-bullen abubuwan da suke faruwa. Kun ga dai a jiya a cikin jihar Tawa sukutum an zo an kama hilin jirgin Tawa hari. Kuma wannan ƙungiyar da ke kimin ta za ta tsare 'yan Nijar kuma tare da jami'an tsaron, waɗannan mutanen ba a kama su kuma ba da saura ba. Kenan abu ne wanda aka ce in kunne ya ji, jiki ya tsira.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, domin mutane da yawa a halin yanzu suna ba da shawarwari akan yadda suke gani ya kamata a kawo wannan ƙarshen rashin tsaron a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda kai ma mai sauraro, na san cewa idan har ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas za ka iya ba da shawara dangane da yadda kake gani ya kamata a kawo ƙarshen wannan rashin tsaron da ake fama da shi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a koda yaushe fatan 'yan Nijar shine su samu tsaro kuma su samu kwanciyar hankali a koda yaushe ba tare da tashin hankali ba. Yau za a kawo hari, gobe kuma ba a kawo ba. Tabbas a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa kai ma da ka saurari waɗannan labarai, na san cewa za ka tabbatar da cewa ba laifin shugaban ƙasar Nijar ba ne ba, wato Abdurrahman Tchiani, domin ko shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya kawo tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika shi ma kansa da zai san yadda zai kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda a daina kawo farmaki a cikin ƙasar Nijar ɗin, to tabbas da tuni ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, kowa ya huta. Amma a halin yanzu akwai wasu abebaɗai waɗanda mutane da yawa ba su fuskanta ba a dangane da lamarin 'yan ta'addan nan da kuma rashin tsaron ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, a kan wannan rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar Nijar ɗin? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.